Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda hankalinta ya tashi ƙwarai zuwa can ta ce, "Ki saurare ni Hassu, ke ba yarinya ƙarama ba ce, idan har wani abu ya kasance da kanki za ki iya ganewa, ki cire ruɗani, a hankali za mu iya gane komai." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Na ce, na yadda na ji jikina dai ban ji komai ba, amma ina shakkar yadda na ganna kar a ce wani magani ko saddabar ya yi min. Ki taimaka min dan Allah. Ta ce, yi shiru Hassu, daina kuka, kin fi ni gaskiya, bari in kawo maki kayan karyawa ki ci mu tafi asibiti kawai. Ko kallon tiran shayin ma ban yi ba, don kuwa yadda nake jin zuciyata na zafi, babu abin da zan iya kaiwa bakina. Nan da nan ta kira mai gidanta a waya tana neman izininsa kan za ta kai ni asibiti. Ban san abin da ya ce mata ba. Na dai ji tana cewa ba wani ciwo ba ne, kawai dai za mu je ta ga likita ne. Can na ji tana faɗin amin amin sai mun dawo ɗin. Ta kashe wayar ta zubo min ido. Zuwa can kuma ta turo min tiren shayin gabana tana faɗin maza karya kafin in shirya. Likita dai ya tabbatar mana da cewa tsorata ne kawai, amma babu abin da ya faru. Sai a lokacin na samu 'yar nutsuwa. Ko da muka dawo a ɗarara na shiga gidan don in dubo ko su Khalid sun dawo. Maman Maryam na jira na a ƙofar gida. Na taso su a gaba zuwa gidanta. Sai da muka yi sallar azahar sannan muka ci abinci. A nan ne take nuna min lallai lallai in kwaso kayana in dawo gidanta da kwana tunda aka fara haka. Don kuwa ba a san abin da zai faru nan gaba ba. Ne shiru ina tunanin 'yan uwana. Hakika na ji daɗin maganarta. Wannan ya nuna min tana zama da ni ne saboda Allah. Don kuwa iyakacin gatan da za ta nuna min kenan. Amma me ya zan yi da su Khalid? Ina jin yaran kamar yadda nake jin kaina. Gaskiya ba zan iya barin su su kaɗai kwana a ɗaki ba. Kamar ta shiga raina, sai ji ne ta dafa na a kafaɗa tana faɗin, kar ki damu da su Umar, za ku ci gaba da zama a nan har sai su Bilkisu sun dawo, sai su koma, ke kuma ki zaman ki. Na ɗan ja ajiyan zuciya ina faɗin alhamdulillahi. Na kai gwiwa ta ƙasa zan gode mata, ta ɗaga ni cak tana faɗin, ban yi don ki gode min ba, na yi miki ne saboda Allah. Ni ma ina da 'ya'ya, ban san wanda zai taimake su ba. Inda a san ran baban su Maryam ne ma gaba ɗaya 'ya'yan su dawo da kwana a nan gidan. Sai dai me mun san halin ɓaure kamar yunwan cikin mu ba zai taɓa yarda ba. Wannan ma ɗan zaman da su yi bayan ya yi wancan aikin na rashin gaskiya da har sai makwabta sun ji mu. Wannan shine mafarin kwaso kayana zuwa gidan Maman Maryam. In ka ganna a gida to da safe ne zuwa rana na je ɗora masa girki. Shi ma Maman Maryam ta hana ni, na ƙi hannuwa ne. Sai dai me dawowar su Bilkisu komai ya warware. Kai tsaye suke nuna mun ba fa zai yiwu ba, don kuwa suna gani na a matsayin uwa ce. Maman Maryam ta yi musu tsaye-tsaye, haba ba sai suka saka kuka ba, kuka wiwi na riƙe su gam. Tun ina daurewa ni ma na saka kukan.
Maman Maryam kuwa wucewa ta yi ta ƙyale mu, sai da muka yi mai isar mu. Sannan na koma na same ta, na ce dan Allah ta yi haƙuri. Ta riƙe baki tana faɗin, saboda su za ki ƙasƙantar da rayuwanki, za ki je boka ya ɓata ki, ƙila ma tsafi zai yi, wallahi ba zai yiwu ba. Da sauri na toshe mata baki don kuwa ba na son su ji. Haba dai, aka yi ta kai ruwa rana, ƙarshe dai su Bilkisu suka ci galaba a kanmu, bisa dole maman Maryam ta zuba mana ido. A yayin da muka zama surukai da ɓaure, idan ina tsakar gida baya fitowa, idan zai ba da kuɗin cefane sai dai ya ba 'ya'yan, ni kuma idan na kwanta sai na tabbatar na kulle ko ina sannan in shiga tsakiyar su Bilkisu in kwanta bayan na tattofe jikina da addu'o'i. Askar kuwa duk safe da maraice ba sa wuce ni, har Hisnul Muslim maman Maryam ta fanso min, amma duk da haka in ka ga na dage na yi bacci to da rana ne, da daddare kam sai dai wanda ba za a rasa ba. Bayan sati 2 da komawa ta, wata ranar Alhamis da yamma likis sai ga yaro nan ya yi sallama wai ana magana da ɓaure a ƙofar gida. Na ce ka je ka ce baya nan. Na yi zaton irin mutanensa ne, ashe ƙawar mama ce ta fara aikowa a duba ko ɓaure na nan, da aka ce baya nan shine ta shigo ciki. Bayan mun gaisa sannan ta miƙo min takarda. Ta juya babu ko sallama, ga abin da na gani a takardan. Sallama ‘yata, Maman Maryam ta faɗa min abin da ya faru tsakaninki da ɓaure, har ta yi ƙoƙarin ki koma gidanta kin ƙi saboda su Bilkisu ko? Ba zan hana ki ba, amma kuma ba zan taɓa lamuncewa ba. Don haka ki shirya, za ki yi bayanin komai game da abin da ya faru tsakaninki da shi a gaban kuliya. Ki sani kamar yadda na ɗaura ɗamarar ƙwace gidana daga hannunsa, haka na ɗauki ɗamarar wulaƙanta shi game da abin da ya yi ƙoƙarin yi maki. Mahaifiyarki Sa'adatu. Na daɗe sosai ban iya tashi ba, ban san Maman Maryam ta faɗa wa Mama Sa'a wannan mummunan labarin ba, amma ya zan yi? Bayan kwana 8 da samun wasiƙar nan, wata rana na je Islamiyya na dawo sai na tarar ana kwashe mana kayan gida gaba ɗaya. Bayan an gama aka sa ƙaton kwaɗo aka rufe gidan gaba ɗaya, muka koma da rayuwarmu gidan Maman Maryam. Bayan kwana 2 da kulle gidan, kotu ta aiko min da sammaci. A safiyar kuma aka aiko ƙanwar Maman Maryam ba lafiya tana asibiti, don haka a bakin kotu suka ajiye mu suka wuce. Na share hawayen da ke gangaro min ina kallon jama'ar ɗakin tare da faɗin wannan shine iyakar abin da na sani dangane da rayuwata. Anti Kausar ta taso da azama, hannayenta riƙe da wasu fayil-fayil. Cikin ɓacin rai take faɗin mu cire son zuciya, mu fuskanci gaskiya, jama'ar gurin nan mu yi nazari tare da duba da kyakkyawar manufa a game da musabbabin faɗawar yarinyar nan cikin rayuwar da ta tsinci kanta. Haba mutane, wai mu da ya kamata mu yi yaƙi da al'amarin kuma mu ake samu dumu-dumu a cikin harkan. Shin ina alƙawarin da muka ɗaukar wa kanmu da ƙasarmu? Mun zubar da su saboda mun manta ranar tsayuwa a gaban alƙalin da ba shi da na biyu, alƙalin da bai amsar cin hanci, alƙalin da bai san sanayya ba ballantana sabo, ko kuwa za mu ce ba mu san nauyin alƙawari ba ne? Ba fa zai yiwu ba wallahi, ba za mu zuba ido ana cutar da 'ya'yan ƙasa ba, alhali mun yi rantsuwan kare su ta kowace fuska. Don haka duk wanda muka kama dumu-dumu da laifi dangane da abin da ya faru da yarinyar nan da uwarta ba za mu ƙyale shi ba, ko da kuwa wane ne shi, ko kuma ɗan waye a faɗin ƙasar nan. Lokaci ya yi da za a yi fito na fito da masu wannan mummunar ɗabi'an. Ina kira ga gwamnati zuwa kanmu ma'aikatan shari'a, jami'an tsaro, 'yan uwanmu su zama ɗaya don yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a ta fyaɗe da yawaitar 'ya'yan rariya a duniya. Kausar ta ci gaba da faɗin ya kamata gwamnati ta yi wani abu akan wannan al'amarin. Haba jama'a, wannan rashin imani har ina, a ce a yi mutum sam ba shi da tausayi. A nan sai Justice Mudan Tambari ya miƙe da sauri yana faɗin dole gwamnati ta yi gaggawar tsayar da tsayayyen hukunci akan masu aikata fyaɗe. Ni Justice Mudan na amshi fayil ɗin rigimar nan na Hasu, na kuma rantse ba zan saurarawa duk wanda na kama da hannu dumu-dumu a ciki ba.
Da sauri Alƙali Abdullahi ya miƙe yana faɗin, zan yi magana ba mai yawa ba, ba kuma lallai ta yi wa kowa daɗi ba. Gaba ɗaya jama'ar gurin suka bi shi da kallo. Ya ci gaba da faɗin, wani hanzari ba gudu ba, Mudan, ka tabbatar kana da ƙwaƙƙwaran shaida, idan kuma ba haka ba wankin hula zai iya kai ka dare. Daga nan ya koma gurin zamansa ya zauna, yayin da ɗakin taron ya gauraye da hayaniya. Zuwa can Barista Hadiza Jafar ta miƙe ta fara magana kamar haka: Mun saurari taƙaitaccen tarihin Hassu, bayan nan kuma sai me? Mun ji ƙoƙarin kowannenmu, musamman ma Justice Mudan. Muna roƙon Allah ya yi masa jagora a bisa kyakkyawar niyyarsa. Sannan ya kamata taron nan ya zama ɗaya da ɗaya, duba da yadda abubuwa suka kasance, musamman mutanen da aka tara a nan sun isa kallo. Don haka ya zame mana dole mu fitar da wannan taron har duniya ta sani, duk kuwa da abubuwan da muka tattauna ba wai sabon al'amari ba ne a kafafen yaɗa labarai na jihohi da ƙasashe, ba kuma sabo ba ne a gidajen mutane da unguwanni. Sai dai babban abin takaicin shine yadda kowa ya ja baki ya tsuke, babu wata ƙungiyar kare haƙƙin mata ko ƙananan yara ta jiha ko ta ƙasa ko kuma ta duniya da ke surutu akan haƙƙin mata da ake yi wa fyaɗe. Abin haushi da takaicin ma shine kowa ya iya magana, iyayen 'yan matan Chibok na Borno da Dapchi a Yobe, amma iyayen ƙananan yara da ake yi wa fyaɗe a kullum kwanan duniya sun rasa jajirtattun mutane waɗanda za su yi magana da yawunsu. Idan har ƙasa irin ta Iran na iya yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan tabbatar da aikata laifin fyaɗe ga mata manya da ƙanana a ƙasar, me Najeriya ke jira, wanda bincike ya tabbatar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da wannan mummunar ɗabi'a? Kada mu manta fa, a Najeriya ce kotunan jihohi suka cika maƙil da matsalolin fyaɗe. A jihar Neja aka yi wa yarinya 'yar wata 9 fyaɗe, ko minti 30 ba a yi ba ta rasu. Sannan an tabbatar da fyaɗen da wani majinyaci da yake kwance a gadon asibiti ya yi wa wata yarinya 'yar wata 6. Wata majinyaciya da abin ya faru a kan idonta ta ce majinyacin ɗan kimanin shekaru 35 ne wanda ke kwance a gadon asibiti a sanadiyyar haɗarin mota da ya same shi, inda ƙashin bayansa ya samu matsala, ya fara jinya a gida. Daga baya wata ƙungiyar sa kai ta garzayo da shi asibiti don ya samu cikakken kulawa. Abin ya faru ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana. Mahaifiyar yarinyar tare da yayyinta da aka yi wa fyaɗen manya, wanda ɗaya daga cikinsu ke ɗauke da ita, wanda ake zargi ya karɓi yarinyar a hannunsu kamar zai mata wasa. Sai ya juya ya mata fyaɗe a kan gadonsa na jinya, bayan su sun yi gaba gaida wasu marasa lafiyan. Ana haka ne mahaifiyarta ta ji kukanta, sai ta fara bincikar inda kukan 'yar tata ke ɓullowa, inda ta ganta majinyacin ya yi mata fyaɗe a kwanar gadonsa da aka rufe da labule. Cikin gaggawa ta karɓi 'yarta ta je ta sanar da jami'an asibiti, inda su kuma suka zo, wanda kafin zuwan nasu tuni guri ya rincaɓe da faɗa tsakanin yayyin yarinyar da majinyacin. Cikin ƙanƙanin lokaci an tarkata shi zuwa ofishin 'yan sanda, daga nan aka wuce da shi zuwa hedikwata ta jiha. Sannan a cikin ƙaramar hukumar Zaria Sabon Gari cikin jihar Kaduna an kama wani matashi ɗan shekara 27 wanda tuni ya shiga hannun hukuma, yanzu haka yana hedikwatan 'yan sanda da ke Kaduna, inda ake ci gaba da bincike a kansa. Kar mu manta yadda matashi ɗan shekara 25 ya yi fyaɗe ga 'yar maƙwabcinsa mai shekara 2 har ta mutu, inda bayan binciken aka samu gawarta a ɗakinsa. Wanda ake zargi da aikata laifin ya ce, ban san abin da ya sa na aikata abin da ake zargina da shi ba, aikin shaiɗan ne, domin marigayiya Fatima ta shigo ɗakina ne kasantuwar 'yar maƙwabcina ce, kuma mun saba da ita sosai, tana shigowa gurina sosai. Da na ga hakan ta faru, nan da nan zufa ya fara keto min, ban ƙara shiga tashin hankali ba sai da na ji mahaifiyar yarinyar na neman ta, inda na wuf na fita ina faɗin ni ban ganta ba.
Duk kuwa da ba wai ta tambaye ni ba ne. Nan na shiga har haɗa kayana da sunan zan kai wanki, amma gawar Fatima ce ƙudindina a cikin kayan wankin. Zuwa can jimawa sai ga mahaifin yarinyar ya shigo ɗakina, inda yake faɗin an tabbatar mana da cewa an ga 'yarsa ta shigo ɗakina. Sai na ce ya shigo ya bincika, haka ya gama dube-dubensa bai ganta ba, har zai fita sai ya juyo ya buƙaci in warware kayan wankin da ke gabana. A nan ne ya ga gawan 'yar tasa, nan take ya kuwa mutane suka taru, aka gayyato 'yan sanda. A nan Najeriya ne matashi ɗan shekaru 30 da haihuwa a duniya wanda ke sana'ar acaɓa ya shiga hannun hukuma wato 'yan sanda, inda ake tuhumarsa da laifin aikata fyaɗe a wata unguwa a jihar Legas. Wanda ake tuhuma da fyaɗen ya ce abin ya faru ne misalin ƙarfe 11 na safe. Uwar yarinyar ta aike ta kai wa ƙanwar ta ziyara a can wata unguwa, sanadiyyar haka ne 'yar ta ɓace, wanda ya sa aka shiga yawon neman ta. Ana cikin neman nata ne sai wani bawan Allah ya ce, na ga wani akan babur da wata yarinya yana ta faman gudu da ita. Daga nan ne aka shiga neman yarinyar. Daga bisani wasu ayarin mata suka gano shi, amma kuma babu wanda ya san inda yarinyar take. Bayani ya ƙara da cewa a lokacin da yarinyar matan suka shiga gidan ya ƙi sakin jiki da su, nan ne ƙanwar uwar yarinyar ta yi fushi har ya kai ga ta tokare shi a ciki bayan sa'in san da aka yi tsakaninsu da wanda ake tuhumar. A cewar bayaninsa, ya yi barazanar aikata wani mugun abu, ya kuma ce duk wacce ta zo kusa da shi zai iya sare ta da adda, wanda hakan ya sa suka kai ƙaransa gurin 'yan sanda. A lokacin da suka iso gurin sai suka fara binciken ɗakunan da ke wajen. Kwatsam sai suka hango yarinya a cikin wani babban kwano da ake tara ruwa. A wannan yanayin ko tafiya ba ta iya yi saboda galabaita. Da zarar ta taka sau ɗaya sai ta kife a ƙasa. Duk da haka 'yan sanda ba su gasganta ba, sai da ɗaya daga cikinsu ya dubi kayanta da ta sanya an wanke suna shanye a yayin da wanda ake tuhuma yana tsaye a gefe. Ko da aka je asibiti, likitoci sun tabbatar da abin da ake zargi. A Najeriya ne wasu gungun matasa suka yi wa wata yarinya fyaɗe wanda suka juyar mata da hankali ta hanyar bata maganin barci, sai da ta kwana 9 bata san wanda yake kanta ba. Likitan da ke kula da yarinyar ya ce har ya zuwa kwanakin nan maganin da suka bata da ya yi sanadiyyar sa ta bacci bai gama sakin jikinta ba. Kawo yanzu ba ta iya magana yadda ya kamata. Ya ƙara da cewa zuwa yanzu ba zai iya sanin irin maganin da suka bata ba sai an yi cikakken bincike a kai. Likita ya ci gaba da cewa ranar farko da aka kawo ta sai da ta kwana 4 baki a rufe, abinci baya wucewa. Yanzu haka wani zubin jikinta sai ya yi sauƙi, amma idan dare ya yi sai ya tashi. Har ma akwai lokacin da numfashinta kan ɗauke. A Najeriya ne fa aka kama mahaifi dumu-dumu da 'yarsa mai kimanin shekaru 16, bugu da ƙari bai tsaya a kanta kaɗai ba har sai da ya kai ga ta samu juna biyu. Irin waɗannan matsalolin na uba da ya zaƙe wa 'yarsa ya zama ruwan dare a faɗin ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya. Uwar yarinyar, wacce ita ce ta kawo rahoto da kanta tana kuka, take faɗin, tafiya ce ta kama ni zuwa ƙauyenmu, kwana na 7 na dawo. Bayan wasu lokuta da dawowata sai na lura da sauyin lamarin yarinyata, gaba ɗaya ya riga ya canza. Kasantuwarta mai kuzari da son taimaka min a ayyukan gida, musamman idan ba lokutan makaranta ba ne, amma saɓanin haka sai ta koma yarinya mai yawan kasala. Ko da yaushe tana kwance tana bin leda a tsakar ɗaki, ga yawan amai ko da ruwa ta sha. A wani dare tunani ya dame ni. Na kira ta ɗaki daga ni sai ita, nake ce mata me yake damunki ne? Ta ce mun babu komai. Na ce mata don in ba ta tsoro, ko da hannu namiji ya riƙe miki ciki zaki, gwara ma ki faɗa min gaskiya tun da wurwuri. Gurin wa kike zuwa? Ta ɗan sadda kai ƙasa tana girgizawa alamar ba inda take zuwa. Na ce Wa kike zuwa yana riƙe miki hannu? Ta ƙara maimaita tambayar a karo na biyu. Ta ce babu kowa. Tun ina binta da laluma har ta kai na fara zare mata ido tare da fisgo wayar wuta. Ta ce mama ki yi haƙuri zan faɗa miki. Na ce maza faɗa min, gurin wa kike zuwa? Ta yi shiru. Na ɗaga bulala jikinta na rawa, don zuwa lokacin na tabbatar da abin da nake zargi. Da dai ta tabbatar da gaske nake yi, dukan ta zan yi. Nan da nan ta miƙe tana faɗin ki yi haƙuri mama, da ba kya nan ne baba yake tilasta ni. Ban bari ta ƙara samun kalaman bakinta ba, na hau dukanta ina kururuwa. Ko da bincike ya bincike, uban dai aka kama dumu-dumu. Hakanan a wata ƙaramar hukuma an kama ƙanin uba ya yi lalata da 'yar wansa 'yar shekara 4. Wannan kaɗan kenan daga dubban abubuwan da ke faruwa. Mai mahukuntanmu ke jira idan har uba zai ɓata 'yarsa da ya haifa? Kenan uba zai ɓata 'yar wansa, maƙwabcinsa, majinyaci zai yi abin da yake so a gadon asibiti, ɗan acaɓa zai iya ɗaukan yarinya ya gudu da ita don kawai son ransa. Ina kira ga gwamnati tare da yawun lauyoyi, iyayen yara, malaman asibiti, kai da ma duk wasu masu adawa da wannan al'amarin na fyaɗe, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tsaida hukunci guda wanda dukkanin jihohi 36 da ke faɗin ƙasar nan za su yi amfani da shi. Abin nufi, duk inda aka kama mai laifi irin wannan aka kuma tabbatar kowa ya san hukuncinsa, ba wai a sake shi ba bayan kwana 2 a sako shi zance ya riga ya mutu. Wanda aka yi wa fyaɗen da iyayenta zuwa masoyanta an cuce su. Gaba ɗaya ɗakin taron ya ɗauki tafi da sowa, ga alama kowa ya yi na'am da bayaninta. To jama'a masu sauraron mu, labarin Hasu dai ya ƙare wanda take ba wa lauyoyi. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ɗamarar da suka ɗaura domin ƙwatan ma Hasu da mahaifiyarta sa'a hakkinsu. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi'u Mati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.